Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com da mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji rundunar sojin Isra'ila ta sanar da korar wani mataimakin kwamanda sakamakon rawar da ya taka a kashe jami'an agajin Falasɗinawa 15 a Gaza. Kremlin ta ce shugaba Putin ya bayar da umarnin ƙara wa'adi daga sa'o'i 30 na tsagaita wuta a yaƙin Ukraine yayin hutun Ista. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila. Yayin da wani rahoton asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yaro ɗaya cikin uku a Najeriya na fama da rashin ingantaccen abinci. Jihar Katsina guda ce daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki tsakanin yara 'yan ƙasa da shekaru 5.
Goyon harko na kai ta lokacin kafin a buɗe 'yan ɗaki, na je kai ta da aka auna sai aka ce tana ɗauke da cutar tamowa.
Ya yi zawo da masassara ita ke damun shi, jikin shi ya yi yaushi.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya, muna kuma tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da korar wani mataimakin kwamanda sakamakon rawar da ya taka a kashe jami'an agajin Falasɗinawa 15 a Gaza. Binciken Isra'ila ya bankaɗo kurakurai da dama da suka hada da karya doka da kuma rashin bayar da rahoton abin da ya faru. Ta ce dakaru sun buɗe wuta ne saboda fargabar barazanar abokan gaba. Sanarwar ta ƙara da cewa shida daga cikin waɗanda suka jikkata membobin ƙungiyar Hamas ne. Wani bidiyo da ɗaya daga cikin jami'an jinyar ya ɗauka ya nuno jerin gwanon motoci cikin dare da hasken fitilar da ke nuna alamun aikin agajin gaggawa. Shaidar da ta ƙaryata bayanan da Isra'ila ta bayar game da abin da ya faru.
The bodies of the victims could only be recovered several days later, buried in shallow graves.
Wakilin BBC ya ce an gano gawarwakin waɗanda abin ya ritsa da su bayan wasu kwanaki binne cikin wani kabari, abin da ya fusata ƙasashe. Sannan hukumar agajin Falasɗin ta Red Crescent ta zargi yunƙurin ɓoye laifi. Kremlin ta ce shugaba Putin ya bayar da umarnin a ƙara wa'adi daga sa'o'i 30 na tsagaita wuta a yaƙin Ukraine yayin hutun Ista. Wa'adin zai ƙare cikin dare, amma ɓangarorin sun bayar da rahotannin ci gaba da rikici. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Rasha ta karkatar da hare-harenta zuwa Pokrovsk da Siversk a gabashin Ukraine. Ita ma Rasha ta zargi Ukraine da kai hare-hare.
In a statement, Russia's defense ministry claimed that all its forces
Wakilin BBC ya ce a cikin wata sanarwa ma'aikatar tsaron Rasha ta yi iƙirarin cewa gaba ɗaya dakarunta na biyayya ga tsarin tsagaita wutar. La'akari da yadda Ukraine da Rasha suke zargin juna, akwai yiwuwar tsagaita wutar zai yi wahala. Sojojin Colombia sun ce ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai na amfani da jirage marasa matuƙa wajen kaiwa abokan hamayya hari. An kaiwa ofisoshin 'yan sanda da sansanin sojoji da kuma fararen hula a faɗin ƙasar aƙalla hare-hare fiye da 60. Mahukunta sun ce ƙungiyoyin 'yan tawayen FARC da ELN na horas da mayaƙa yadda za su yi amfani da makaman da aka ƙera a gida domin su samu damar karɓe ikon muhimman wuraren da ake haƙar ma'adanai da hada-hadar ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba. Sojojin Colombia na ƙoƙarin daƙile barazanar. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila. Sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar ta zargi PPRD da alaƙa da ƙungiyar M23 wadda ruwan da ke goyon baya, wadda kuma ta karɓe yankunan gabashin Congo da dama. Mr. Kabila ya ziyarci birnin Goma, yankin da 'yan tawayen suka yi sansani, bayan ya yi gudun hijirar kusan shekara ɗaya. A baya-bayan nan ya karyata alakarsa da ƙungiyar, amma jam'iyyar PPRD bata ce komai ba. Papa Roma Francis ya taya dandazon jama'a barka da Ista a fadar Vatican duk da jinya da ya fama da ita a baya-bayan nan.
Ya gabatar da takaitaccen jawabi yana zaune a kujerar da ke fuskantar dandalin St. Peters. Wani jagoran addini ne ya gabatar da addu'o'in gargajiya na Urbi et Orbi a madadin Papa Roma Francis. An zagaya da mai shekaru 88 ɗin harabar dandalin yayin da yake ɗagawa dubban masu ibada hannu. Tun da fari ya gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance, wanda mabiyin ɗariƙar Katolika ne.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua, Maestro.
Papa Roma Francis ya ce, "'Yan uwana maza da mata, barkamu da lokacin Ista." A baya, Papa Roma ya soki tsarin gwamnatin Trump a kan 'yanci rani. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labarin duniya, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Albajiri.
To barka da zuwa.
Barka ka dai.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba, Malam Abdulsalam, labari na farko shine za mu kawo masu saurare ci gaban labarin da muka yi a wannan filin a makon jiya na wata mata 'yar Najeriya wadda ta yi bikin zama mace ta farko da ta shiga jirgin sama a ƙauyensu.
Na'am, wato wadda ke yankin al'ummar Ibo na kudu maso gabashin Najeriya ɗin nan.
Kwarai da gaske. Wannan mai suna Gold Chinyere Ike.
Eh, haka.
To kasan a makon jiya din mun kamar mun ambato yadda masu sharhi ke cewa wataƙila wannan bikin da ta yi da kuma yadda a bidiyon wannan bikin da ta yi Ya karaɗe shafukan sada zumunta ya kama jan hankalin jama'a.
Ya karwaɗe.
To wataƙila idan kamfanin jirgin ya gani zai iya yi mata wata kyauta ko ma ya ba ta wata kwangila ko wani abu.
Haka ba sai gashi kuma Haka ne, ta yi wannan biki a gaban 'yan amin kenan.
Sai gashi kuma hakan ta kasance. A gaban 'yan amin. Sai gashi kamfanin jirgin nan ya tura tawaga.
Na'am, musamman.
Ta niƙi gari har zuwa garin Mbala da ke ƙaramar hukumar Umuneci da ke jihar Abia.
Haka ne, tana nan wato in ka wuce karan shanu ta kan express kenan ba.
Na'am.
Yana nan wani gari ne kan tsauni.
Kai yankin ka ne kawai, kamar ka je gida, kamar na kai ka gida.
Ina kallon garin ma da fuska a zuci.
Da kyau. Allah sarki. To sai ga wannan tawaga ta je wannan ƙauyen domin isar da saƙon kamfanin jirgin da kuma shugaban kamfanin zuwa ga ita wannan Cinyere. Aka ko shirya ƙasaitaccen biki domin tarbar wannan tawaga. To kuma da suka zo sai aka shirya ƙasaitaccen biki wanda ma ya fi wancan na Wanda ta yi, don wannan akwai wata tawagar makaɗa na gargajiya.
wanda ta yi.
Kila ma ka san irin rawar da suka yi.
Wanda suke da abin nan.
An gayyato tawagar makaɗa na Egede. Sun ka cashe in gaya maka.
Ai fitattu ne a yankin al'ummar Igbo.
Yana nan Kwarai da gaske, suna ta yi, kaga yadda ake ta cashewa in gaya maka.
A'a, lalle.
An sha biki sosai.
Ga bidiyon nan yana.
Kwarai da gaske, shi ma ta saka a shafinta na TikTok.
Na'am. Lalle.
Zuwan da ita wannan tawaga ta ya faranta wa mutanen garin sosai, domin kaga bikin ya tashi daga zama na ita kanta Gold Ike ya zama na ƙauye gaba ɗaya.
Nan garin gaba ɗaya ta fito da garin.
Kwarai da gaske. To shine kuma sai shi kamfanin jirgin ya ce ya bata tikiti guda biyu na tafiya zuwa da dawowa a kowane birni take son ta je.
A Najeriya ko har wajen ƙasa?
A cikin Najeriya.
Na'am, eh.
An bata wannan tikitin.
Sannan kuma aka ba ta wasu kyaututtuka haka, tsaraba haka, kamar a ce wataƙila riga ko wani agogo haka, Ire-iren su dai suka bayar, sannan suka yi jawabi a madadin shi shugaban kamfanin jirgin, sannan suka yi godiya.
Hana sallah, hula hana sallah. Na'am. Kaga wannan abu ya jawo mata kwarjini, ya jawo garinsu kyakkyawan suna.
Kwarai da gaske. To shine sai aka tambayi ita Gold Ike.
Na'am.
Aka ce mata to yanzu waɗanne garuruwa ne za ta je da waɗannan tiketi guda biyu da aka bata?
Na'am.
To shine sai take cewa a'a, ai dama tafiyar farko ta yi ne daga nan jihar Abia zuwa Legas.
Eh.
Yanzu za ta sake komawa Legas.
To.
Sannan kuma akwai wani birni da take maitar zuwa, take koyo shi burin ta ga ta je.
Na'am.
To shi ma za ta je shi.
Wannan wani birni ne?
Wato birnin tarayya Abuja.
Allah. Ai fa.
Shine yanzu ma sai ta yi ƙarin haske a kan abin da ya ƙara ƙayatar da ita har ta cewa lalle wannan shiga jirgin wani babban abu ne a rayuwarta.
Na'am. Na ci gaba ko na'am.
Domin ta ce lokacin da suke can sama sai ta ga sama ba yadda take ganin ta ba.
Oh, ta ga sararin samaniya wani iri.
Ka san idan ka hau, idan aka wuce giragizai aka je sararin, to giragizan su za su koma ƙasa, kai kuma kana sama gare su.
Eh. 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 Eh.
Sai ta ce to a nan ƙasa kana ganin giragizai a sama.
Haka fa. Na'am.
To kuma ita sai ta ga yanzu giragizai ne a ƙasanta, ita ce a sama.
A ƙasa.
Sai ta ce lalle wannan abin ya tsaya cikin kanta. Sannan kuma sai ta ce ba za ta iya daina tunani ko daina mamakin yadda ta ga jirgi wani irin shirgege da shi, ga kuma kaya ga mutane, amma kuma ya tashi ya hau saman iska yana tafiya.
Eh. Ya hau sama. Lalle wannan baƙuwar hawa jirgin ce.
To ta ƙwarai da gaske ta ce lalle wannan ya tsaya mata a rai kuma bata daina mamaki ba haka na har yanzu.
Na'am.
To ka ji dai inda labarin Cinyere ya tsaya na ta garin Umuneci na jihar Abia ya tsaya game da wannan bikin da ta yi.
Ta garin Umuneci. Na'am. To, Malam Haruna, ni kuma wani labari ne na shigo zauren da shi na wata mata da ta yi balulluɓa, ta yi damfara a na tsawon akalla shekaru 16 a ƙasar Spaniya.
To, To a wace ƙasa? Na'am.
To, wannan mata tana aiki ne a wani kantin sai da kayayyaki. To, sai kuma aka yi fashi a wannan kanti a garin Andalusia na ƙasar ta Spain.
Na'am. To, haka.
To, bayan aukuwar wannan al'amari sai ta samu damuwa har aka duba ta aka ga cewar tana da wasu matsaloli na ji ko na magana.
Eh, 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 kamar ta kurumce haka ko ta zama ta bebance ta zama bebiya.
Ta kurince ko bebance,
Eh, eh,
magana ne mata wuya. To, saboda haka sai aka tausaya mata aka sa ta a cikin jerin masu samun tallafi na irin wannan larura a ƙasar.
Eh, tun da kaga wurin aiki ta samu wannan matsalar, to kaga can kamfanoni musamman na inshora suna da hakki a kansu na su riƙa ba mutum wannan tallafi na kuɗi a duk shekara ko duk wata domin wannan abin da ya same shi.
Na'am. Eh, to kuma bayan kwashe shekaru da dama, 16, eh, ana tana ansa waɗannan kuɗi bebiya.
Har 16. Tana a zaman bebiya. Na'am.
Ashe balulluɓa take tana ba bebiyar ba ce.
Ba bebiya To, kawai ta ja bakin ta gum ne.
Eh, in ta zo wurin aiki sai ta gum, sai dai ta riƙa aiki da ishara.
Eh, to, to, ikon Allah.
Nan kuma tana karɓar kuɗi, amma kuma in ta bar wurin sai kuma ta ci gaba da magana da dan binciken da suka gudanar ta nuna binciken nasu ya nuna cewa tana magana da makwabtanta da sauransu, tana hira, tana magana da waya da sauransu.
Ta kama magana yadda aka ikon Allah. Mm.
Bayan da shi kamfanin inshoran ya sa a bincike suka gano wannan.
Wato daga baya dai kila ko wani ya ƙyanƙyasa musu ko kuma suka ce kai duk wanda ake dai akwai dai yadda aka yi watakila.
Eh. Eh, a'a, sun bi sawun abin ne, kasan su kamfanonin inshora sukan yi abin da sukan yi bita su ga to wannan da ake ya larurarsa tana nan ko kuwa ko ta gushe, dan kasi ta kashe kuɗi ana rage masu riba.
Mm. Ko ta gushe haka. Eh, haka.
To a hakan ne suka shiga bincike sai suka samu wasu mutane suka yi basaja, aka same ta a wani guri, suka ce Allah ina te masu kwatancin wani gidan abinci da ke kusa da wajen.
Mm. To,
Te masu kwatance raɗam cikin harshen Sifaniyanci cewa in kuka yi nan sai ku yi nan, da kun yi nan sai ku bi kaza waje kaza ga gurin nan.
ikon Allah. Kila ba suna bidiyo da wayar su bata sani ba.
Eh, suna te masu kwatanci raɗam. Ai fa suka kafa shaida, shine suka kai wa kamfanin inshora.
Wayyo. Mm.
Ai fa sai suka nufi kotu da wannan shaida hujja.
To,
Aka kama ta da laifi cewar ta yi zamba.
Ta shekara 16.
16 tana ansa waɗannan kuɗaɗe. Aka yanke mata hukuncin cewa ta aikata laifi.
Na'am.
To kuma har ila yau bayan an tabbatar da wannan sai ake hangen kuma za a sake shigar da wata sabuwar ƙara a kan ta biya waɗannan kuɗaɗe da ta yi ta ansa ba bisa ƙa'ida ba na tsawon waɗannan shekaru 16.
Kuma kila za a ɗaure ta.
Eh, ba mamaki.
Kuma ta biya kuɗin.
Eh, hukunci dai zai tabbatar da hakan.
Lalle ita wannan Ƙwarai kuwa, wannan wayon bai mata ba.
An yanka ta tashi. Bai mata ba.
To sai mu ce in kunne ya ji ta tsira ga masu tunanin yin irin wannan zamba a wurin aiki.
ganga jiki
To alare ne, bari in ce daga ƙasar Spain bari mu wulla mu yi gabas mu je ƙasar China.
Na'am.
Ka san su mutanen China mutane ne da suka yi shura wajen harkar kasuwanci da ba sa wargi da hanya da abu na kasuwanci koya yake.
Haka ne.
Na samun riba.
Sosai.
Ko a wata ƙasa suka ga ana wani abu, za su iya zuwa su yi su kafa irin wannan a wannan ƙasar masu kila masu fi 'yan ƙasar samun riba.
Sosai sosai.
Na tuna yadda aka yi batun rini a Kano da 'yan China.
Haka, na'am.
Har da addu'o'i Allah.
Aka ta yi.
Eh, to wannan kasan ana takun saƙa tsakanin China da shugaban America Trump, wanda ya ƙaƙaba ma China haraji mai mugun yawa fiye da kashi 100% kan kayan China.
Subhanallah.
To kasan ana wannan takun tsaka tsakanin ita ma ta ƙara ma kayan America haraji, kuma ta samu wasu kamfanoni takunkumi.
Tafa.
To dama tun lokacin a shafukan sada zumunta su wasu 'yan ƙasar China sun kama shagwabe cewa su wannan ma za su yi amfani da shi su ya buɗe musu wata ƙofar kasuwanci.
Wato ya zama gobara titi.
Eh, ya zama gobar titi, har wani yake nuna wai ga su sunan sun yi wasu riguna na "Say no to China, China goods", wato kada ka sai kayan ƙasar China. Wai sun tura America ana ta sai ana ta rububi.
To.
Eh, wai su suka ƙera rigunan masu rubutun kada a sai kayan ƙasar China suka tura America don a saida.
Wato a tuntuɗa ƙasar Amurka ɗin dai.
Eh, to kaga wai kamar wannan ya zama zai iya zama, ya zama musu ƙofar kasuwanci. To wannan kamar kwatance ne ake ce haka zai iya faruwa. To sai gashi ashe a cikin gida abin ya faru.
To.
Sakamakon haka sai aka yi don ɗewai kamar muzantawa da kuma ƙasƙanta shi shugaban Amerika Donald Trump, sai aka yi wani buroshi na wanke masai
To. Na'am.
da siffar shi Trump.
A'a, to.
Shi wannan kasan yana da gashi suma kamar ɗorawa ko haka ruwan rawaya haka.
Suma. Na'am.
To shine sai aka yi abin nan da kalar sumar tasa, shi buroshin da kalar sumar tasa, ƙasan kuma na buroshin Da fuskar shi.
Da fuskar shi. To.
Sai ko buroshi kawai yayi kasuwa, in gaya maka.
A.
To yanzu shi wannan buroshin na wankin makewayi na Trump ya fi kowane irin buroshi a China kasuwa.
Kasuwa, na'am.
Yanzu yana nan an yi shi da yawa a ƙasar China. Ana ta saidawa. Ka gan su nan da yawa, ga su nan.
Ga su nan fa.